Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 30, na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Haba Kausar, ki yi haƙuri mana, bar magana har ya dawo, cewar Kakus. Anas ne cikin tashin hankali ya ce, wallahi tallahi billahi lazi cikin Nana ba nawa ba ne. Ko sama da ƙasa za su haɗe, ina nan daram akan gaskiya ta, babu wanda ya sai sa na amshe shi, saboda kuwa ba nawa ba ne. Ya ƙara maganar da ƙarfi, da alama ka fara shasha Anas, to amma ka sani ina nan ina jiran dawowarka. Ni zan sauke maka abin da ka kwaso daga canan, kuma ciki naka ne ko kaki ko kaso. Cewar Momi, sannan ta miƙe fu kamar guguwa ta fice daga ɗakinta tana sababin faɗa. Anas kuwa kashewar da ya ga baki ɗaya. Abba ya sallami yaran suka bar falon, kowanne ransa a ɓace. Falon ya rage daga Kakus sai Abba suka shiga tattaunawa. Abba ne ya ce, wallahi mama, Anas tun da ya furta maganar nan to ba cikinsa ba ne. Da akwai dai wani boyayyen abu a ƙasa. Gaskiya ne, ni ma ina hanguwa ka, saboda ga baki ɗaya dama Nana ba wata tarbiyyar kirki ta samu ba. Dan ba ta da kunya, ga yin abu gaza gaza. Sai ka ce mara hankali. Wa ya sani ma ko da cikin ta zo gidan. An yi niyyar zubarwa sai ta zo kuma period ya same ta. Kila hakan ne yasa abin ya ɓoyo. Kuma za a laƙalawa Anas. Mu dai ba za mu riƙe ɗan shege a cikin gidan nan ba. Mama, yanzu addu'a kawai ya kamata mu yi akan Allah ya bayyana mana gaskiyar lamarin. Haka suka jima suna tattaunawa, daga bisani ya mata sai da safe ya wuce ɓangaren su. Nana ce ta shiga ɗakin ta, ta kira mamanta ta shaida mata da abin da ke faruwa. Hankalin mama in yayi dubu kuwa ya tashi. Nan ta hau zariya a ɗakin ta tsabar damuwa ta ɗau. Saboda ko gaisa ba su yi da mama ba, ta soma zazzaga masifa. Domin kuwa bayan sun gama da Nana, Hajiya Kausar ta buga waya. Bata bari sun gaisa ba ta hau cewa, mu ban ba ku auren Nana domin ku wulaƙanta ta da ci mata zarafi ba. Wallahi Anas bai isa ya mata haka ba, domin sai na sanya an daure shi ta yanda nan gaba ba zai sake yin marmarin yi ma wata haka ba. Kuma zan zo gobe in tafi da yata, dan ƙarya kuke yi. Ku nemi ku yi mata ƙazafi, salon ku ban mata ƙazamin tabo. Hajiya, ki yi haƙuri ki saurare ni ma nan yaƙi nake da zancen da Anas ɗin ya min, don bai isa ya kawo mana rudani ba. Ko baki zo ba, ni zan ɗauki mataki mai tsauri a kansa, don wallahi sai na tsine masa albarka akan wannan maganar. Ki sha kurumin ki, Nana tana tare da mu, ba inda za ta je. Wannan cin zarafin da ya mana ba za mu yarda da shi ba. Duk da haka zan zo in ganta sannan mu tattauna sosai, don gaskiya ba za mu yarda da wannan cin zarafin ba. Yanzu haka na yi shiru, ba zan faɗa a abanta ba tukunna, don kan lamarin ya tsamari. In kika yi haka kin kyauta, don haka ki bar komai a hannuna, zan yi maganin matsalar. Cewar Momi, sannan suka yi sallama suka ajiye wayar. Momi ce ta hura iska mai zafi daga bakinta, sannan ta zauna a gefen gado tana ayyana irin mummunan hukuncin da za ta yi wa Anas. Ba za ta taɓa yarda ta ji kunya ba. Ko ya haɗa ta da mahaifiyar Nana, dole ta ɗauki mataki ko don saboda ƙudurinta na san mallaka abin da yake da shi. In ba haka ba to tabbas komai zai tarwatse mata lokaci guda. Nana kuwa ta sanarwa da mama cewa Nana kuwa ta sanarwa mama domin ta sanya abin ya zafi, yanda in aka taron ma Anas dole ya amince da cikin. Don haka sai ta samu kanta cikin 'yan nutsuwa, ta sanya kayan bacci ta kwanta. Nabil yana kwance sai sauke murmushi yake saboda tunawa da irin farin cikin da ya samu ga Nana. Na haka nan da na hankalinsa ya tashi, ya ji yana buƙatar sake samun ta a karo na biyu. Lambar wayar ta ya kira, kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗaga tana cewa, ya kamata ka daina kira na a wannan yanayin da muke ciki, domin kuwa ido yana kaina. In ke baki hango cewar muna da alamun samun nasara ba? Ko baki ga yanda Momi ta ɗau zafi da maganar ba ne? Dan haka ki kwantar da hankalinki kamar kin yi bako ya mutu. Yanzu ma na kira ki ne ko za mu dan samu keɓewa ne, domin kuwa ina cikin wani yanayi fa. Anya kana da hankali kuwa Nabil? Hankali na garo, kawai so nake na sanya farin ciki na ya ƙara ƙaruwa. Kin ga gwara mu more juna tun kafin shi shashashen mijin naki ya dawo, don wallahi kar ma ki yi tunanin zai haɗa jiki da ke. Zaman aure kawai zai yi na dole da ke, amma ba za ku haɗa shimfiɗa ba yayin da wannan abin ya faru. Kar ma ki roɗi kanki a banza a wofi. Amma gaskiya ni dai ina tsoro. In dai kina tare da ni kar ki ji wani tsoro. An jima wajen ƙarfe 1 zan zo na baki kayan marmari kamar irin na tuwo miki da shi ne.
Kawai ta ce zuciyarta tana wani harba, tana da irin yanda suka samu kansu a wancan ranar, yanda shedan ya galaba a kansu. Haka ma wannan lokacin shedan yake nema ya galaba a kanta. Sai ta kashe wayar bata ce komai ba, wanda hakan yana nuna wa Nabil ta amince kenan. Bashira da ke tsaye tun ɗazu a bakin ƙofarsa ta daskare, ta kasa kwakwaran motsi saboda hira da ta ji yana yi a waya, wanda hakan ya hasko mata cewar da Nana suke waya, sannan ma cikin jikinta nashi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa. Ita da ta zo domin su yi magana akan matsalar da ta taso musu, yanda za su tausaya yansu ya amince da cikin dan asirin gidansu ya rufu. Sai kuma ta ji abin da ya fi ƙarfin tunaninta. Da kyar ta iya sarrafa zuciyarta ta ja kafar da ta koma ɗakin ta cike da tashin hankali. Tsoro da fargaba sun cika ta, tana tunanin waye za ta tunkara da wannan maganar ya yadda da ita. Tunaninta ne ya bata ko yaya Anas din za ta kirawo. Kiran yaya Anas din ta fara a waya, sai dai har ta gama ringin bai ɗauka ba. Ta sake kira, still ya ki daga. Sai kawai Amira ta faɗo mata a rai, dan tana buƙatar wanda zai bata shawara a wannan lokacin, amma kuma tana tunanin kamar ta fallasa sirrin gidansu ne. Haka ta bata lokaci tana nazari, can dai da ta gabata da wata wacce ta yarda da ita sama da Amira, sai kuma Samira, wacce ita kuma tana da ɗaukar zafi akan abu, sabanin Amira da take komai cikin nutsuwa. Sannan ma aya tsakanin su sun zama ɗaya, domin kuwa da abin da su momi suka yi wa Amira bai sa ta sauya mata ba. Sannan ta san tana da yakinin za ta bata kyakkyawar shawara sabanin Samira. Duba agogon wayar ta ta ga ƙarfe 11 saura, sai kawai ta lalubo namba ɗinta ta kira. Amira har ta soma bacci karar wayar ta tashe ta. Ganin Bishira ke kiranta a wannan lokacin, ta saurin tashi ta zauna tare da kallon gefenta, ta ga mami tana bacci. Sai kawai ta miƙe ta fito balo gudun kar ta tashe ta. Abinda bata sani ba kuwa, mami ta farka, dan haka tana fitowa ita ma ta biyo bayan ta, ta tsaya daga korido bata sani ba. Bishira ce ta so mata kuka tana cewa, "Amira, shawara nake nema a wajenki. Wallahi wani katon rudani ne ya shigo gidanmu wanda yake gab da rusa farin cikin mu. Bishira, ki na suke min bayanin yadda zan fahimce ki, me ke faruwa?" Nana ce take da ciki, to sai yaya Anas ya ce ba nashi ba ne. Har aka dan yi rikici da shi ɗazun a waya, to bayan komai ya lafa kowa ya tafi ɗakin sa, shine naje ɗakin Nabil don mu yi magana. Mu tausaya ya Anas. Ina gab da zan tura ƙofar sa naji yana yin waya. Sai ta rushe da kuka. Amira ce ta shiga bata haƙuri, da kyar ta tsagaita kukan, ta dora da bata labarin irin maganganun da ta ji Nabil na yi da Nana a waya. Wani irin zabura Amira ce tare da dafe kirjinta tana ambatan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Anya kuwa Nabil bai fara shan wani abu ba? Wallahi Amira da hankalinsa, ni ina ganin wannan kaɗan ne daga abin da suka yi miki. Tabbas ina ji a jikina haƙƙinki yana bin sa. Amma yanzu ki bani shawara, wa zan tunkara da wannan maganar? Dan har na kira ya Anas kafin na kira ki bai ɗauka ba. Da na so faɗa masa komai ne kawai." Subhanallahi, kar ki so mu faɗa masa, in ba haka ba ƙara lalata lamarin zaki. A yanzu shawarar da zan baki, ki ja bakin ki ki shiru. Ina ji a jikina Anas ba zai taɓa yarda ya amshi cikin ba. Ke koma ya yarda, insha Allah Allah zai tona asirin cikin kankanin lokaci. Rana dubu ta barawo, rana ɗaya kuwa ta mai kaya. Na haka ki ta da Allah ya tona asirin su, kar ki yarda maganar a tita a bakin ki saboda ƙarfin zumunci. Dan haka ki ta adda. Yanzu ma ki tashi ki alwala ki nafila ki faɗa wa Allah. Insha Allah komai zai daidaita. Zan kira ki da safe. Na gode sosai Amira, insha Allah zan yi dukkan yanda kika ce. Suka yi sallama ta saukewar a lokacin mami ta zo tsakiyar falon. Amira ta juya tsorace, mami ce ta kura mata ido tana mata wani irin kallo. Da sauri Amira ta miƙe tana cewa, "Mami, kin tashi ne? Da wa kike waya kuma me kuke tattaunawa a wannan daren?" Mun yi magana da Samira ce akan wani assignment dan bamu samu mun yi ba, lokacin ya kure muka tafi Kano. Mami ce ta kura mata ido tana mamakin yanda ta gilla mata ƙarya, kuma ta ji duk abin da ta ce. Sai ta zauna tana cewa, "Ban san ki da ƙarya ba, bana so ki fara saboda ba tarbiyyar da na baki ba kenan. Bishira ce ta kira ki, dan haka ki faɗa min gaskiyar me ke faruwa. Kila ina da abin cewa a cikin maganar taku." Mami, wallahi lamarin ne ba daɗin faɗa, shi yasa ko ban ɗauka kin gane da wacce nake magana ba, ki yi haƙuri, ba zan sake miki ƙarya ba. Shikenan, ina jin ki. Amira ta ɗan ja fasali sannan ta faɗa wa mami komai. Ita ma ta girgiza sosai. Cikin bacin rai ta ce, "Amma Nabil tsinannen halitta ne. Kin ga ni ko san Kin gani sam shi ba dan ƙwarai ba ne, amma tabbas aya ce Allah ya nuna wa Hajiya Kausar domin ta gane cewa kaddara tana kan kowa. Gashi a cikin gidanta an fidda kazamin tabo mai wuyar fasarwa. To Allah ya kyauta, sannan shawarar da kika ba Bishira ita ce daidai. A hankali gaskiya za ta yi halinta. Insha Allah, Allah ya kyauta gaba, cewar Amira. Mami ce ta amsa da amin, sannan suka miƙe suka wuce ɗaki. Suka kwanta, kowa zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Nabil kamar yadda ya ce ƙarfe 1 dare ya fito ya nufi ɓangaren Nana, akan idon Bishira ya fice. Abin ya ƙara sanya ta rudani. Ta kasa sukuni tana tsumayen dawowarsa, amma ina, sun yi nisa ba sa jin kira. A haka bacci ya ɗauke ta. Nabil ya samu haɗin kan Nana, domin kuwa duk da bata da lafiya ta nuna masa bajintarta. Domin kuwa ta bashi kanta fiye da yadda yake buƙata. Sai wajen ƙarfe 3 suka gama dukkan abin da za su yi. Tukunna ya lallaba ya fito ya wuce ɓangaren sa. Washe gari kamar yadda mama ta faɗa haka ta zo gidan ta tashi hankalin su da sassafe. Abba kam sai da hawan jinin sa ya kusa tashi, ƙarshe ɗakin sa ya koma ya kwanta ya bar su tsaye a tsakar gida suna mai da magana. Da gyar Momi da Kaku suka shawo kanta ta hakura ta tafi da zumma tana jiran shi Anas ɗin ya ƙara yin magana akan cewa cikin ba nashi bace, cikin ba nashi ba ne. Bishira kuwa banda kuka babu abin da take saboda ta san komai amma ba halin ta faɗa. Lima kuwa tana ta share ƙwallon da ta zubo mata a ido. Nabil ko yana ciki ya ki fitowa don hayaniyar da ake yana ji. Nana kan kuka take wiwi na yunkurin za ta bi mama. Duk da tashin hankalinta, hakan ko ya yi tasiri a zukatan su Momi. Hatta Kakus ta karaya ta fara hangen Nana ce mai gaskiya. Haka dai kowanne ya koma ransa cike da jimami. Bishira tana shiga ɗaki ta ji wayarta tana ƙara, ta duba ta ga Anas ne. Gabanta ne ya fada amma sai ta karanta addu'a ta ɗauka tare da kara a kunne. Anas ne ya ce da ita, jiya na ga miss call ɗinki, dare ya shi yasa ban kira ba, da fatan dai lafiya. Lafiya lau, dama zan baka haƙuri ne kan abin da ke faruwa, sannan ka ci gaba da addu'a. Insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Babu komai Bishira, ina fatan dai babu wata matsala. Nan ta kwashe labarin zuwan maman Nana da irin abin da ya faru kaf ta faɗa masa. Anas ne ya guntun murmushi. Allah yana tare da mai gaskiya. Sai an jima, zan fita aiki ne yanzu. Suka yi sallama, Anas ya koma ya kwanta yana tunani, hankalinsa gabaki ɗaya ya da gida. Ji yake kamar yayi tsuntsu. Haka ya miƙe zaune da tunanin gwara ya bar abin da yake dawo, domin baya jin zai ci gaba da program ɗin saboda babu wata nutsuwa tare da shi. Nan gaba in komai ya daidaita sai ya sake yin applying, in ya samu sai ya dawo. Da wannan tunanin ya miƙe ya shiga da kayansa, ya jima kafin ya kammala. Ya wanka shirya ya fita zuwa ainihin babban ofis ɗin da suke program ɗin, ya musu sallama akan ba zai iya tsayawa ba saboda wani babban uzuri da ya taso mishi. Don haka yana mai ba su haƙuri. Sun yi sun yi haƙura ya ƙarasa amma ina yaƙi, dole suka bashi ya taho. Ya da ya ɗauki komai nashi ya nufi filin jirgi, bai wani bata lokaci ba aka gama mishi komai. Ya shiga jirgi, ba jima jirgin su ya sauka a Ethiopia. Bangaren Amira yau ne suka yi da bakonta mai turo mata message zai zo su haɗu. Ta sanar da mami komai, na haka ta sa aka shirya mishi tarba mai kyau. Bayan sallar magariba sai gashi ya iso, ya kira ta a waya ya sanar da ita. Ta fito tare da tura Fatima ta shigo da shi har falon su. Ita kuma ta koma ciki ta kimtsa kafin ta fito falon. Kanta na sunkuye ta zauna ta gaishe shi. Ya amsa wanda ya bayyana muryarsa sosai. Amira ce ta saurin dagowa ta miƙe da sauri cike da mamaki. Shi ma kallonta yake yana jifanta da shi'umin murmushi. Cikin rawar murya ta ambaci sunansa, Uncle Kamal, kai ne dama? Kwarai ni ne Amira, shi yasa nake bayyana miki kaina da wuri har sai mun kawo irin wannan gabar. Nabil da yayata Kausar sun miki ba daidai ba na ganin sun tozarta ki, sai dai kuma ni a lokacin na ji na kamu da sanki har ma nake ganin cewar da ni kika dace. Amma ta yaya hakan za ta kasance kana matsayin kanin maman Nabil kuma kawunsa? Gaskiya bana tunanin hakan mai yiwuwa ne. Dan Allah uncle ka yi haƙuri. In ki ajiye wannan maganar tukunna, ki tarbi bakonki, in ya so sai mu yi ta daga baya. Dole ta koma ta zauna ta gabatar masa da kayan ciye-ciye da ke saman center table. A jera a gabansa, Kamal ya ɗauki kofi ya zuba ruwa a ciki ya sha. Sannan ya ɗora da cewa, Amira, babu haramci Dan na nemi auren ki, sannan ni ban da matsala. Domin kuwa ni ina da ra'ayin kaina, batun momi kuwa bata isa ta hana na auren ki ba. Sannan Nabil bai isa ya tunkare da maganar nan ba. Ni ne na ce na ji na gani, ina son ki kuma zan aure ki. Gaskiya ba zan iya ba, ka yi haƙuri uncle, ta fada cikin rawar murya har ta soma fidda kwalla. Ta miƙe da sauri ta shige bedroom ɗin mami tana kuka sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.